Saboda shi Yazidu dan Mu'awiya ta, Allah ya ƙara yadda ga babansa, ban da shi bai da shi sa mutane ba su abin da ya kamata. Shi tarihi yana da matsala. Matsalar tarihi na farko, baya jirkita. Biya da ka so kai tarihi ka jirkita shi, ko ka ce wancan ne babanka, babanka ka ɓoye ko mamanka, tarihi sai ya fitar. Matsalar tarihi na biyu, yana maimaita kansa. A tarihu ya udu nafsa, a tarihu la yugayyar. To saboda haka abubuwan da suka faru wannan har akan taɓa wasu daga cikin sahabban manzo Allah, ba ruwansu, ba su ji ba, ba su gani ba, ko kuma ba a gane ba, ko kuma fahimta ta sha bamban. Abin da shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi da Yazidu ɗan Sayyidina Muawiya wata matsala ce da masu hankali in sun yi tunani ba su kan Sayyidi Muawiya za a yi ba, tausayinsa za a ji, kuma a tabbatar ya sha musiba wacce zai samu girma da lada a gurin Allah. An san musibar, shi dai yardajjen annabi ne, marubucin wahayi ne. In ana lissafa martabobinsa wajen manzo Allah sai na Mu'awiya, sai 'yan yatsunka su ƙare. Yana da girma da daraja. To sai Allah ya jarrabe shi da ɗa mara kirki, yukhrujul mayyita min alhayy, shine Yazidu. Yazidu matsala yawa shine kawai shi wannan ɗan. Idan da an ga abubuwa ko an ji abubuwan da iwa musulunci na kashe jikokin annabi ko 'ya'yan annabi da kashe 'ya'yan sahabbai, tare da cewa shi ma ɗan sahabi ne, amma ya lashi takobi, duk wani ɗan da sahabin annabi ya haifa ba zai bashi a doron ƙasa ba, kuma sai da ya yi hakan. Shi sa kaga to matsalar ana ji sai da na Mu'awiya ta shi kankin kansa ya sha musibarsa, domin da ubansa ya fara faɗa, kuma ya firgita babansa, ga nauyin jagoranci, ga shekaru, shi sai da Mu'awiya, ga lalataccen ɗa Yazidu, abin da ya ga dama yake turke shi, ba abin da sai dai Mu'awiya yake tsoro yake firgita irin ɗan nan nasa Yazidu. An gane? Komai ya ga dama sai ya sa shi ya yi, kuma maza maza yake, domin yana jin tsoron kar ya kashe shi. Da Saidi Mu'awiya ya saba wa Yazidu a bisa wani abin da ya sa shi, zai kashe shi ne. Tun yana ƙarami ya tashi da kisa, baya da imani, baya rangwantawa. Haka babansa ya haƙura ya rayu rayuwa ba daɗi. Sirrin ɗa da uba, duk uba za ka ga yana rufe aibu na ɗansa ko kuma yana kawo da kai yana ƙyalewa, amma ɗan ne ya gama firgita shi, shi uban a tsorace rayu. Don haka aikin Yazidu ba zai sa a taɓa Sayyidi Mu'awiya a mutuncinsa ba fa. Shi ma abin tausayi ne, abin a jinjina masa ne, ya sha wuya na wannan mugun ɗan. Saboda haka yana daga cikin abin da ya sa shi ya rubuta lalle ya bar da shi ya maza waliyul ahdi, in ya mutu sai ya hau, shi zai hau halifanci. Wannan ba ra'ayin Mu'awiyatu ba ne, amma da ya tilasta masa ya fitar da abin a haka, ya zai yi? In bai haka ba zai kashe shi. Ka bar abin da ya fito mushe daga cikin mai rai, ya khurujul hayya min al mayyit wa yukhrujul mayyita min, wannan ake kyalewa, ko kuma wannan ce ba a gane ba, ko kuma suna gani. Amma an saurari malaman hadisi masana akan harka, zaka ga ta ina matsalar ta fito. Ya kashe da yawa, sai ya zamanto dama waɗanda ya fi damuwa da ya karkashe 'ya'yan nasu, wato da ɗan Sayyidina Abubakar shine Sayyidina Abdurrahman. To shi Sayyidina Abdurrahman sai ya riga ma Sayyidina Mu'awiya rasuwa. An fitar da maganar cewa shi zai karɓi ma shugabanci, abin yana yawo, abin ana ta rigingiminsa. Shi a wannan tsakanin sai dai Abdurrahman sai Allah ya karɓe shi. Saboda haka sai ɗan Sayyidina Umaru. Wane ne? Sayyidi Abdullahi. Sayyidi Abdullahi da aka gama aka ce an mulki, ya tabbatar kashe shi za a yi in bai bi ba, sai aljanna da sauƙi, sai ya je ya cafa ya mubaya'a. Saboda haka baka ji labari an ce Yazidu ya kashe shi ba, wanda kowa ya san caffan nan da i ta neman tsira da ransa ce, kamar yadda babansa ma ya ba da announcement ya zama shugaba bayansa don neman tsira da ransa. Yanzu wanda ya haka zai zama mai laifi? Sewa sai Abdullahi ɗan Zubair, wannan babban sadaukin, sai Sayyidina Hassan, sai Sayyidina Husaini. Su kuma ƙin da yake da san da sai ya kashe su suna da martabobi biyu. Yana ƙin gidan Annabi, yana so ya kashe su, su kuma su ne gidan Annabi. Sannan yana so sai ya kashe su don yana kashe 'ya'yan sahabbai, ubansu kuma sabon Annabi ne. Da haka kaga abin da ya faru a Karbala ya faru. Sai da na Hassan kuma aka sa aka hada da matarsa aka bata guba, ita ma shi ma aka kashe shi, duk Yazidi ne. Ka gani? Da Abdullahi ya baro ita ho Maka, izo harami, ya shiga Ka'aba, ya fito ya sallah, ya dawafi, ina ganin ya tsira. Wa'annan tawagar da suka je Madina suka yi rashin ladabi, Yazidu ya ce su zo su yi a nan ma, su kama shi. Aka yi maka shiru ba ko mai fita, saboda dakarai sun shigo ana ta barna. A wannan lokacin babu abin da ba su zo sun yi ba a Maka, ba sata, ba fyaɗen da ba a yi ba, kuma kowa aka yi tsit garin ba ko tsuntsu. Abdullahi yana cikin Ka'aba, shine babarsa Sayyida Asma'u da hadiminta suka fito su kadai a fili ta taho. Dakarun masu barna suna ganinta babba ce, mai daraja ce, kuma ba za su taɓa mace ba. Yar Sayyidina Abubakar ce, ita kuma ita ce babarsa. Sai ta zo ta same shi a Ka'aba, ta yi mafaɗa, ta fara bugunsa, ta ce, "Me naka na ɓuya? Kakanka sadauki Abubakar, babanka sadauki Zubair, wannan Annabi ma ya bashi shugaban 'yan kibau. Mu ba mu gaji tsoro ba. Ka fito, abin da za a yi a yi da kai, ka dai tsaya akan addinin Annabi da soyayyar Manzon Allah." Sai ya fashe da kuka, sai ya ce, "Wallahi mama, ba wai mutuwa nake gudu ba, abu ɗaya da ba na so, in sun kashe da za su ɓata jikina su daddatsa ni, shine kawai ba na so." Sai ta ce, "To bari in baka labari in baka sani ba. Idan aka yanka akuya tana jin fiɗa?" Sai ta ƙarfafe shi, sai ta juya, yana gaishe ta, ta ƙi kula shi, ta ce, "Ba ma son rago." To shine sai da na Abdullahi ɗan Zubair ya fito ya tunkari dubban sojojin na Yazidu, suka buga, ya kashe masu yawa. Allah ya karfafe shi da ƙarfi na Allah. Shine masu tarihi suke cewa wa abla bala'an hasana. Ya kashe kafin a kashe shi, ya kashe da yawa. Aka zo Hajjaju suka kashe shi saboda sarkin yawa, kuma lokaci in ya zo sai tafiya, ba a gudun mutuwa, don ko ka guje ta sai ka same ta a can in lokaci ya kawai a gamu ko. Na ga abin da ya faru zamanin Annabi Suleimanu ba, Azra'ilu yana zuwa ya shigo. Sai Azra'ilu ya shigo wajen Annabi Suleimanu ya gaisuwa, kowa ya gane Azra'ilu ne. Sai Azra'ilu ya sa ido akan idon wani sahabi, ya ƙi kawar isa, ina ta kallon sa'a sahabin nan. Nan da nan ya fara. Sai Azra'ilu yana fita da sifar da yake zuwa wa Annabi Suleiman. Sai sahabin nan ya ce, "Ya annabin Allah, kaga kallon da Azra'ilu yake min, ina za ka kai na ɓoye ni don kar ya zo ya ɗauki raina, tunda ya fita ƙila ya dawo." Sai Annabi Suleiman ya ce, "To iska ta ɗauke shi ta kai shi can bayan bangon duniya, ta ɓoye shi, ta ajiye shi."
Shikenan iska ta ɗauke shi, tana ɗaukansa can jim kaɗan sai Azra'ilu ya shigo yana karsashi. Sai Annabi Suleiman ya ce da Azra'ilu, ya za ka zo ka firgita min ɗaya daga cikin sahabbai na kai ta kallonsa bayan kai mai ɗaya? Ce a'a, al'ajabin ƙudura Allah nake gani. Ni an ban list ɗinsa zan ɗauke shi a wajen bangon duniya, kuma na gan shi a nan. Sai na fara tunanin ya za a yi mu gamu. Sai na bari na ce amma Allah shi ya san yadda za a yi, ni dai sai na tafi kawai. Shi da ina zuwa na same shi a can, ai an gama. To ka gani? To mazaje sadaukai, 'ya'yan sadaukai irin 'ya'yan sabon annabi ba su san tsoro ba. To don haka da aka kashe shi, sai Hajjaji ya sa mashi ya tsire shi, ya kafe shi a Ka'aba. Ka'aba ta dawo da kai, ba mai fita a Maka balle a zuwa ɗau gawarsa a yi masa janaza. Sai da ya kwan 7, sai ita dattijuwar mahaifiyarsa ta fito tana murna, tana nishaɗi, ɗanta sadauki ya gaji iyaye da kakanni. Cikin ta zo, ita ta zo ta taka, ta sa abu ta kaɗo shi ya faɗo kamar bai mutu ba, yana ƙamshi. Ta sa aka ɗauke shi ta tafi aka yi masa gabarinsa, yana nan a Hajo. To wannan shine bala'o'in da aka gamu da su. A gani kuma abin da ya faru da rigima ta kai rigima, sai da na Hussein, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya ce shi zai bar ma nahiyar baki ɗaya, jazira, zai bar Maka, zai bar Madina. Sai mutanen Kufa, dama yana da alkawari da su tuntuni ta ziyara wajen da babansa ya zauna, headquarters sai da na Ali kenan, da mutane da dangi can. Sai ya shirya, suka kuma masa aike, suka ce ya zo, shi suka sani su yi masa cappa ya zama shi ne halifa. Shi sai ya ce a'a, zai da ya taho don sadar da zumunci da ziyara, zai taho don yin hijira, fitina ta yawa zai banna. Kan wannan niyyar ya tafi. Ashe a cikin waɗanda aka haɗa suke kiransa ɗin nan, to da su ne Yazidu ya haɗa nifaƙa, aka je aka same shi, abin da ya faru ya faru. Su kuma mutan Madina da suka ji abin da aka yi wa Abdullahi ɗan Zubair, sai suka yi bore, suka yi tawaye, suka ce sai sun tsige Yazidu daga kan halifanci, za su zo sai sun yaƙe shi. Sai da na Husaini kuma kun ga yadda aka yi masa. Hassan da aka ba wa matarsa guba ya ji, bai shafi sahabban annabi ba. Wannan mutumin ne, wannan Yazidu shi ne. Wannan idan bayaninsa za a yi ko bayanin abubuwan da ya ɗin nan, sai mun yi kuka. Sai dai kawai Allah Ubangiji ya kiyaye, kuma dama ya gama kiyayewa, ya yi sakayya don duk waɗanda aka cuta daga 'ya'yan gidan annabi. Sai kuma ya sunnantar da haka, ya koyar da haka, aka dinga bin su. Duk wanda yake da alaƙa da jinin ma'aiki ake masa wulaƙanci da kisa da kora. Haka aka yi su Muhammadu Bakir, haka aka yi wa 'yan uwansa, duk makusantan annabi. Wannan har zuwa yau, in ba inda Allah ya kare ba, wannan muguwar aƙidar ta ana wahalar da su bata kauce ba. A yi musu sihiri, a yi musu ta'addanci, duk wanda ya shafi jina. Sai a ƙarshe sai abin ya zama wani aiki ya sunantar da hakan. To amma Allah babu abin da bai iya ba. Yanzu wanda wannan bawan Allah, tataccen waliyin Allah na kusa da manzo Allah, banda Allah. To shi sa kuma idan za mu yi wa kanmu adalci, sai mu dawo al-yawmu hiyal ams. A yanzu haka rayuwarmu da akwai manyan bayan Allah, yardaddan Allah, ƙudubai da yawa suna samun ‘ya'yaye marasa kirki, ‘ya'yayen da ba sa sha'awarsu, ‘ya'yayen da iyayensu ba sa dan daga nan ne. Babansa yana son annabi, yana hidima addini, yana halifanci, abubuwan da yake baya burge shi, bai iya ba. Daga baba bai iya ba ne musibar ta tashi, shine ya zamanto haka. To sai mu dubi ma in aka koma tarihinsa, ai an tarihi ba abin da ya bari. Akwai akhlaq na Yazidu. Yazidu an tabbatar baya sallah har ya bar duniya.
Kuma mudminul hamri ne ko Sharif, kullum kullum cikin giya da zina yake. Kuma duk mai alfarma da mai martaba sai ya keta shi. Yayi abin da ya ga dama, ya aikata abin da ya so, ya ƙarshen sa ya zama. Ba ya mutu ya wahala ba. Neman mulki sai ya tsaya, sai ya danna kowa, sai to ya yi mulkin ya kashe kowan. Tunda mu an kashe mana yayan annabi, an kashe kowa. Wa ya rage? To yau yana ina? Ba faɗin kuma alheri a kansa. Shi magana a kansa, don addini ya hana mu zagi, ba a zagi. Abu Jahal ba da za a zage shi ko ana maganarsa, Annabi hanawa ya yi. Wanda ya cuci Annabi kuma ai ba magana, da zagin da hukuncin na Allah ne. Saboda haka kaga yanzu da mutuwa ta zo masa, ya yi ta ihu, ba kalmar shahada ya dinga yi ba, ihun kare ya dinga yi, kuma ya zama ƙwarangwal, ya dinga buge-buge sai da ƙasusuwansa duk suka wargaje. Kowa fa ya san wannan. Wai ba wasu maganganu ba ne da ba a yi ba ake kaga. Aje tarihin ta hajiya ce mai daɗi ake faɗa. To saboda haka babansa ba abin da ya samu addininsa, ba abin da ya samu Sayyidina Mu'awiya sai taraki. Musibar da ya sha ta ladan da zai samu wajen Allah na ya haifi mataccen da ya zo ya kawo rigima, ya hautsa da addini, ya cuci gidan Annabi, wannan musibar kaɗai ta isa Allah ya bashi wani ɗaukakar da girma. Shine maganar huɗubar da muka yi ɗazu, cewa idan ka san kana da abin da ba zai yi ku rabu ba, to sai dai Allah ya gyara. Abin da ba a canji, da ana canjin ɗa, da Mu'awiya tuntuni kafin Yazidu ya fara lalata da ya canja shi. To ba kasuwar da ake kakaran ɗa a yi canji. Hisa ce kowa ya tsaya ya tabbatar yaransa su bi shi, su so shi a bisa abin da yake a kai. Idan musiba ta faru, ɗa ya ƙi abin da ubansa yake, ubansa baya girmama shi, to ƙarshen musiba kenan, ɗa ya zama ba naka ba. Ka gani, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da alaƙa da mu da ba yadda Allah zai da mu, ba yadda za mu yi da Allah. Shi Allah mu bayinsa ne, ba wani ubangijinmu sai shi. Mun yi kirki, nasa ne, mun yi muni, nasa ne. Allah kuma ya ba mu daɗi, namu ne. Allah ya ba mu zafi, namu ne. Shi ne muka kawo hadisin Annabi da ya ce ma asarra man istaghfara walau ada fil yawmi 70 marra. Da mutum zai zunubi so 70 yana istighfari, ba zai zama mai zunubi ba, Allah yana yafe masa ne. An san me ya janyo haka? In ya yafe maka, to wa zai bawa? Nasa ba yadda zai, naka ne. Shi sa kai ma ɗanka ka yi haƙuri, ka tsaya ka roƙi Allah, ka kama ƙafa da Annabi, duk wani lalataccen ɗan Allah ya gyara shi ya zama naka. Dan in ka ce ma ba ka da yadda za ka yi, ba ka son ɗanka, baya son ka, baya bin, to akwai wajen da ake yadda 'ya'ya? Wallahi da akwai, da Sayyidina Mu'awiya ya yadda Yazidu. Da ana canji a karɓo mai kyau, da an canjo shi. Manyan bayan Allah waliyai sun gamu da irin waɗannan musibin, kuma taraki ne a gare su a hadarar Allah, domin shi Allah irin tsarinsa sai shi. Allah kuma ya tsare mu. Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala irin wannan abu shi sa shi malam Ahlus Sunna suke da ladabi, suke kare duk abin da zai taɓa mutuncin da'ira Annabi, ba a bari. Ka gani, mun gama abin da malam ya faɗa cewa su bayin Allah ne, su ne suka kamata, in ji Malam Ibn Abi Zaid al-Qirawani mai risala, mu dinga lalubo alheri muna liƙawa jikin sahabbai, kan mu kai musu sharri. Sannan kuma abin da ya faru a tsakaninsu na rigingimu mu kame, wal kafu amma shajara bainahum, don su duk abin da ya faru na rigima a cikin sahabbai, kowanne Allah ya nufa kuma kowanne akan daidai yake. Shine mai waƙa yake cewa wahum ahaqqu ibadillahi yultamasu ladayhimul khairu wal ihsanu fi zikra. Sabon Annabi lafiya launi, duk wanda kaga Annabi ya bar duniya yana tare da shi, bai yi ridda ba, bai kauce ya bar Annabi ba, har ma'aiki suka rabu lafiya akan addini, yana mai la ilaha illallah Muhammadu.
To ba zai taɓu ba, taɓa shi taɓa annabi ne. Saboda haka abubuwan da ya faru kenan a taƙaice. Wannan a cikin wannan maganar da ka ji, wannan sarkin a ma'aikacinsa ya ƙi yarda da ya bi umarni a kai farmaki maka ga abin da za a kai kawai shi ne wannan. Allah ka ba mu dace.